An gudanar da wani gagarumin bikin wasan babbar sallah cikin annashuwa da walwala a garuruwan Duwala da Ngaoundéré, inda dubban jama'a suka hallara domin shaida wannan biki na al'adu da nishaɗi wanda kuma ya haɗa al'ummomi daban-daban. Taron dai ya samu halartar manyan baƙi da masu ruwa da tsaki, yayin da aka shirya wasanni daban-daban na gargajiya waɗanda suka nuna tarihi da al'adu da kuma haɗin kan al'ummomi daban-daban. Mahalarta taron dai sun nuna farin ciki matuƙa tare da yaba wa masu shirya wannan gagarumin biki. Abin da ya ƙara wa taron armashi shine gayyatar fitattun mawaƙan arewacin Najeriya guda biyu, wato Ali Jita da kuma Naziru Sarkin Waƙa. Mawaƙan sun ƙayatar da jama'a da waƙoƙinsu da suka shahara a faɗin Afirka ta Yamma. Lamarin da ya sa mahalarta taron suka cika da murna tare da rera waƙoƙi da rawa.
Sai ɗan hasada ko faɗa masa bai kai ba. Suna saran gamji sai ko a gaya musu wane su.
A jawabansu, wasu daga cikin shugabannin al'umma sun bayyana cewa irin wannan biki yana taimakawa wajen ƙarfafa zumunci, haɗin kai da kuma fahimtar juna tsakanin al'ummomi. Sun kuma yi kira da a ci gaba da shirya irin waɗannan bukukuwa domin bunƙasa al'adu da kuma ƙarfafa dangantaka tsakanin jama'a. Bikin dai ya gudana cikin kwanciyar hankali da tsaro, wanda kuma a birnin Duwala aka gudanar da shi a masarautar Hausawan Duwala a nan unguwar New Bell da ke karamar hukumar Duwala na biyu, inda mahalarta suka bayyana jin daɗin su tare da fatan cewa za a ci gaba da gudanar da wannan biki a kowace shekara domin ci gaban al'umma da kuma raya al'adun gargajiya. Rahotanni sun nuna cewa wasan bikin babbar sallah na Duwala da na Ngaoundéré ya kasance ɗaya daga cikin manyan bukukuwan nishaɗi da al'adu da aka gudanar a wannan shekarar, tare da jan hankalin mutane daga sassa daban-daban na ƙasar Kamaru da ma makwabta ƙasashen.
Sarkin aiki ita batun suka kai daji na baba gonar kirki shiga abun ka sarkin harka. Wasu su ce kada yi musu kyawu, wasu abun su ba da kyawu, wasu su ce kada yi musu kirki.